Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, yayin kiran sallah, idan mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, to masu sauraron za su ce sallallahu alaihi wasallam ne ko kuma za su maimaita kamar yadda ya ce? Hakanan idan ya ce hayya ala sala, za su ce la haula wala quwwata illa billah ko kuma za su maimaita kamar yadda ya faɗa ne? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, idan ya faɗa kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu a cikin Sahih Muslim, za su ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka ya ce. Ya ce idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ke ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka ake faɗa. Mu yanda ake yi, in an ce in wanda za ka ga mutane suna yi, wanda aka saba yi, in mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce wahdahu la sharika lahu. In an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar dai irin yan amshin shata, in ya kawo abu sai a cike masa. To abun ba haka yake ba. Yanda sahabbai suka ruwaito shine ka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a hadisin Abdullahi bin Amr, idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. Muka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. To sai wajen hayya ala sala, to waɗansu sun ce sun ɗauki sayyidina hadisin Sayyidina Umar ya fassara hadisin a faqulu mithla ma yaqul, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Saboda haka ya fassara shi cewa in yace hayya ala sala, ku ce la haula wala quwwata illa billah, shine a maimakon faqulu mithla ma yaqulu din. To waɗansu malamai suka ce haɗawa biyu mutum zai yi, kamar yadda yake a malaman Shafi'iyya suka faɗa. In ya ce hayya ala sala, sai ka ce hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya ala sala, kai ba ka ce hayya ala sala, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As yake. Sannan kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah, kamar yadda hadisin Abdullahi, kamar yadda hadisin Umar, Sayyidina Umar ya faɗa. Wato ka haɗa dubiyan, ka haɗa dubiyan. Wannan haka yake, haka waɗansu malaman Shafi'iyya suka faɗa. Ina ganin hadda Imamun Nawawi ma ko a cikin sharhinsa na Sahih Muslim, cewa ka haɗa dubiyan ka faɗa, ka aiki da dukkan hadisan. Waɗansu kuma suka ce a'a, hadisin Sayyidina Umar fassara hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, tunda shi hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As a dunkule yake, ya zo ne a dunkule, mujmal ne, ku faɗa abin irin yadda yake faɗa. To shine ya fassara, sai hadisin Sayyidina Umar shi ya fassara daki daki, kowane lafazi ga abin da zaka ce. To ala ayi halin, na wannan mai sauƙi ne, idan mutum ya haɗa biyu a babu laifi. Amma in ma aka tsaya aka duba maƙasudin a amsa kiran sallan mai kiran sallan, ai ka takaita akan la haula wala quwwata illa billah shine yake da ma'ana. Tunda hayya ala sala, ku halarto zuwa sallah, ai wannan ga mai kiran sallah ne wanda wani zai ji. Amma kai dan ya faɗa, in ka sake maimaitawa ba zikiri ba ne wannan, ba zikiri ba ne. Zikirin shine aka ce ka faɗa la haula wala quwwata illa billah. Amma kaga kamar Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, duk wayannan azkar ne. Amma hayya ala sala da hayya ala fala, su wannan ba zikiri ba ne. Shi yasa ne ma a mazhabar Malik, a wajen in mai kiran sallah yana kiran sallah, ka amsa kiran sallar nasa, za ka amsa kiran sallar nasa ne zuwa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In yace hayya ala sala, ba za ka ce hayya ala sala ba. In ka ce hayya ala sala, sun bata sallar ka, sun ce wannan magana ce kai a cikin sallah, tunda ba zikiri bane. Saboda haka al'aula, in mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah, bisa zahirin hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Amma wajen ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ka takaita a nan, ba sai ka yi salati a gare shi ba, tunda za ka yi salatin, ai salatin yana nan tafi. In ka gama amsa kiran sallah, to sannan sai ka yi salati gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ya ce, malam, dan Allah ina son a yi min bayani. Na kasance ina da mahaifi, mun taso muna kasuwanci, ya ce mana ba za mu yi aure ba sai mun gina gidaje, kuma sai kowa ya kasance yana da jari. To ni malam na gina nawa, saura kaɗan na ƙarasa, kuma kayan lefe ma ina da su, amma ya ce wai shi ba zan auri yarinyar ba saboda ba ta da kyau, kuma shi jari na bai ishe shi ba, saboda shi mai jarin miliyan 50, saboda shi mai jarin miliyan 50 ma a wajensa ba jari ba ne. To malam, yanzu idan aka yi auren a rashin jin daɗinsa, idan ya ce babu ruwansa, shin hakan zai iya jawo min fushin Allah? Allah ya ƙara malam lafiya, ya saka masa da gidan aljanna. To a gaskiya irin wannan akwai muhimmancin nasiha ga iyaye. Akwai muhimmancin nasiha ga iyaye. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya da juna akan aikin nagarta da aikin tsoron Allah. Wannan hatta tsakanin mahaifi da ɗansa. Ɗa mahaifi, ka taimaka ma ɗanka domin ya yi aikin nagarta, ya ji tsoron Allah. Ka taimaka masa ya yi aure don ya kame kansa, kada ya fada cikin zinace-zinace. Wannan yana daga cikin rahama, yana daga cikin soyayya don Allah da za ka yi ma ɗanka. Domin soyayya don Allah da za ka yi ma ɗanka shine ka sanya shi akan abin da zai tsira daga fushin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mutum uku haƙƙi ne akan Allah, ya ce haƙƙi ne akan sa ya taimaka musu. Daga ciki mai neman aure don ya kame kansa, Allah zai taimake shi. To kaga an faɗi muhimmancin neman aure mutum don ya kame kansa. Saboda haka iyaye lallai su taimaka ma 'ya'yansu kan a su aure, domin wannan taimaka musu ne wajen bin Allah. Kuma rashin yardarsu da rashin taimaka musu su yi aure zai iya zamantowa taimaka musu ne a cikin saɓon Allah. Kuma Allah ya hana, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya da juna akan laifi da shiga cikin haƙƙi. Saboda haka wannan nasiha kenan ga iyaye. Amma shi wannan mai tambaya, nasiha ta gare ka, kai ƙoƙari ka nemi waɗanda mahaifinka zai saurari maganarsu, ka kai kuka wajensu, su ma mahaifinka magana, su larrashe shi, su hutar da zuciyarsa, ya yadda ya amince ka yi aure ɗin ba tare da an samu ɓacin rai ba, ba tare da an samu ɓacin rai ba. Amma kasancewar ka yi aure tare da rashin yardarsa, ba ne maka nasihar kai haka. Ka yi ƙoƙari duk hanyar da za ka bi kan ka sami yardar mahaifinka da addu'a, Allah kuma ya taimake ka, Allah ya sanya, ya karkatar da zuciyar mahaifinka, ya yarda gare ka kai wannan aure, kuma ya amince da ita wannan yarinya wadda kai kana son ta, shi kuma ya ce ba ta da kyau. To Allah ya sa ya yarda, ya rinka ganin kyanta. An Allah ya juya zuciyarsa, tunda Allah shine muqallibul qulub, shi yake juya zukata, sai ya zamanto ya zo yana ganin kyan nata. To muna addu'a Allah ya yassare maka, amma kai bakin kokarinka tare da ƴan uwa da abokan arziki domin ya zamanto kan cewar sun janyo hankalinsa ya amince. To wannan ya ce Allah ya ƙara malam tsoron Allah, amin. Malam, da ina yin alwala amma wani lokacin bana kuskura bakina, dan a baya an ce mun sunna ne, yanzu kuma na ji wani malamin ya ce farilla ne, haka ne? Ina neman ƙarin bayani. Wannan kukura baki yana farilla ne a wajen Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yana ganin kukura baki yana daga cikin farillan alwala, yana daga cikin wanke fuska, domin fuska tana daga baki yana daga cikin fuska. Shi yasa idan ka zuba ruwa a bakinka kana cikin azumi, azuminka baya karyewa. Saboda haka kukurar baki yana daga cikin wanke fuska.
Wajen Imam Ahmad. Amma sauran jamahirin malamai sun saba masa akan wannan, saboda rashin ambaton kukurar baki da shaƙa ruwa da facewa a cikin ayar Alkur'ani da ta zo akan ambata akan alwala. Amma duk da yake sunna ce, abinda kake yi da bai dace ba, saboda ba a mutum da gangan dan ya ji an ce abu sunna ne ba dole ba ne ya bar shi bayan an yi ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Wannan yana daga cikin mummunar sifa da musulmi ya wajaba ya guje ta, ya guji wannan sifar. Amma ba za a ce dukkan alwalar da kai babu ita ba. Alwalar ka ta yi a bisa kaulin jamahirin malamai, sabanin abin da yake a mazhabar Imam Ahmad. Wallahu ta'ala a'lam. To, duk wayannan addu'o'i. Na ce, "Assalamu alaikum malam, mace za ta yi iƙama idan za su yi sallah da mijinta?" Eh, idan za su yi sallah da mijinta za ta iya tayar da iƙama, amma dai al'aula mijin ya tada iƙama, shi mijin ya yi iƙama. Ai liman yana iƙama. Liman yana iƙama, mijin ya tayar da iƙama ta yi sallah a bayansa. Amma za ta iya yin iƙama din, amma shi kuma kawai yana zaune yana jin iƙamar matarsa, shi bai yi ba. Al'aula shi dai yayi. Amma idan ita za ta yi sallah ita kaɗai, sai ta yi iƙamarta, domin sunna ce daga cikin sunnonin sallah. Amma an za su yi da mijinta, shi zai yi. Idan ta yi din babu komai, tunda dama ita ma sunna ce gare ta, sunna ce gare ta yin iƙama, sunna ce a cikin haƙƙin mace. Na'am. To akwai 'yan uwa masu neman addu'o'i. Na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa musu, ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, ya amsa addu'o'inmu. Akwai ɗanmu Abdulmalik, ɗan Malam Ja'far, da yau aka yi jana'izarsa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, da shi da abokansa su biyu da suka rasu. Allah ya musu rahama, Allah ya karɓe su cikin shuhada. Sun mutu a cikin haɗarin mota, Allah ya karɓe su cikin shuhada. Akwai Alhaji Awwal Wafa, kakarsa da sirikinsa sun rasu, su ma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makomansu. Da Muhammad Sadisu Umar Bashir, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Ban gane shi ba, Muhammad Sadisu yana na'am, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a, Allah ya shiri ɗansa, yana neman ya shiga wata hanya, to Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya sanya shi a kan hanyar daidai, Allah ya shiga tsakaninsa da fitinu, Allah ya tsirar da mu, ya tsirar da zuriyarmu daga fitintunun wannan zamani, wanda suka bayyana da wanda suka buya. Ana samun fitintunu ta hanyar intanet nan da sauransu, wanda sai wanda Allah ya tsira, Allah ya tsirar da shi, ya tsirar da zuriyarmu baki ɗaya. Akwai wanda yake neman visa, to Allah ya ba shi nasara. Akwai wani bawan Allah da ya ba da gudumawar diesel lita 100, Allah ya karɓa daga gare shi, Allah ya sa ya zamanto masa tsani zuwa aljanna. Allah ya haska kamar yadda ya haskaka masallacinmu da wannan, Allah ya haskaka kabarinsa. Masu neman addu'a daban-daban, Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Sannan akwai wanda yake neman addu'a akan wata contract da yake nema tsawon shekara 2, yanzu an zo matakin bayarwa. To, Allah dai ya yassare ka samu, amma batun sauran bayanin da kai babu buƙata. In dai Allah ya baka, duk wani wanda yake nema ya kawo cikas, ai wannan kuma shikenan. In dai Allah ya baka, shikenan, Allah ya baka, don Allah ne shine mai bayarwa. Sannan ƴan uwanmu marasa lafiya dai har yanzu muna yi musu addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta musu lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tayar da kafaɗunsu, Allah ya sa kuma abin da ya same su ya zamanto kafara. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali da imani.
Allah ya yi mana tsanani da ake ciki a wannan al'umma. Allah kawo mana wadata da yalwa arziki a wannan al'umma. Shugabanninmu, Allah kai musu jagoranci. Allah kai musu jagoranci ya zuwa ga abin da zai kawo maslaha ga wannan al'umma tamu. Allah ka ije fitintunin garkuwa da mutane da yaƙi da makamai da ɗaukan makamai da fashi da makamai da ake a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka ije mana wannan sharri, ka isan mana sharrin waɗannan masharranta da ƙarfinka ya rabbal alamin. Allah ka san su kuma ka fi su ƙarfi. Allah ka iyakance su. Allah ka halaka wannan al'amari da suke yi, ka tarwatsa taron su, ka dakusar da kaifinsu, ka watsa aniyarsu, ka dakusar da ƙarfinsu ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.